Iye, ki riƙe amana ta, na sani ba zan manta ba. Zamana da ke sai san barka, ba zan butulce ba. In karki ce da ni a'a, in kin yi min ba zan ƙyale ba. Ga zobe kin sa hannuna, kullum shi na yi duba.
Ga ruwa ruwa, ruwan sama ne ke saukowa. Kai ne mijina ba shakka, kai ne abin dubawa. Daɗi wuya na yarda in zauna da kai babu gujewa. Na yarda in zauna ba mai raba mu, ba mutuwa.
Yafi yafi yaf, ruwan sama daga sama na ta sakowa. Yau babbar rana ce goma da ni da ke mun dace.
Yafi yafi yaf, ruwan sama daga sama na ta saukowa. Yau gare mu babbar rana ce da ni da kai a yau mun tuba. Yafi yafi yaf, ruwan sama ne yau yake saukowa. Ruwan sama kyautar Allah, ga ruwan sama ikon kai wajena. Kai ne ka zama mini tubalin dafawa. Na yarda da kai domin gare ni baka yin cutarwa.
Ki daina wanga zance dan Allah, jinin mu yayi haɗawa. Da ni da ke sai Allah mun zarce mai kushewa. Mai sama'u ne ya yarda mu zauna kuma ai kallowa. Babu mai rabawa, alkawari ne tun a baya ku duba.
Yafi yafi yaf, ruwan sama ne yau yake saukowa. Ruwan sama kyautar Allah, ga ruwan sama ikon rabu. Eh, haka yake zancen ai maganar ka babu mai canzawa. Ba mai shiga tsakanin mutum da dai jinin mu yayi haɗewa. Bahaushe yana cewa iya gani iya kyalewa.
Farin ciki nake yi tun da kin zaɓe ni na ɗara kowa. Amana tun amana na baki riƙe riƙe kada ki zamba.
Yafi yafi yaf, ruwan sama ne yau yake saukowa. Ruwan sama kyautar Allah, ga ruwan sama ikon rabu. Ya ba faɗa da malami ba dare nake wa tsoro kaji.
Ki ji tsoron Allah, Allahu magani ne kin ji.
Na yarda da kai baka tsoron mutum gida ko daji.
Idan ka kama Allah ka dace, kada ka bi mai yin duba.
Yafi yafi yaf, ruwan sama ne yau yake saukowa. Ruwan sama kyautar Allah, ga ruwan sama ikon rabu.
Abinda muka yi na baya ya wuce, kar mu tunawa. Dama zo mu zauna, dole za a yi saɓawa. Kalma harshe haƙori, wata ran suna saɓawa. Tafi tafi kuma sai su shirya, haka zaman yake ɗorewa. Balle mu ma'aurata, in ka gan mu mun dacewa. Kuma mu ake wa kallo, in mun yi ana kulawa. Mai kyau ko kishiyarsa wanda muka yi ayyayatawa. Mai zai hana mu kama kanmu domin kawo da adawa? Rabbana ka sake kare mu daga sharri na masu duba.